Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To masu kallon mu masu girma, insha Allah za mu ci gaba daga inda na tsaya ɗazu. Ina magana akan maganan ainihin ita kalman corona da ta samo asali daga kalman yaren Latin. To, kamar yadda na yi bayani, shi wannan abin nan ɗin, alaman corona ɗin da ke bayanta, na ce idan aka duba a microscope za a ga ainihin girmanta. To in aka yi amfani da abin da ake cewa scanning electron microscopy, to shine za a ga gaba ɗaya abin da ke wajenta kenan, abin da ke surface ɗinta, abin da ke sararinta kenan gabaki ɗaya. To a sararinta kana kallo a wannan microscope ɗin sai nuna cewa tana da wani abu mai kaman gashi gashi a jikinta gaba ɗaya lulluɓe a fatan nata na waje. Kuma wannan gashi gashi ɗin aka ƙara matsawa kusa aka yi zooming kenan, sai aka gan shi ya zama abin da ake ce ma kaman daidai saiti da wannan abin na kan sarauniyar sarki ko kuma kan sarki, kan sarauniya ko kuma kan sarki. Shine ake kira da turanci ko da kimiyya protein spikes. Wato sinadarai ne na sinadarin protein, wato sinadari mai gina jiki wanda take fitarwa a jikin shi, kuma da shi take amfani ko ina lulluɓe a jikinta yana nan, kuma da shi take amfani duk inda ta shiga a jikin ɗan adam ne ko a jikin dabba ko tsuntsaye ɗin, kamar yadda na yi bayani, da shi take maƙalawa sai ta samu dama. Akwai receptors na protein a jikin kowane ainihin ƙwayoyin halitta na ɗan adam da na dabbobi ɗin, suna da wannan receptors ɗin gasu nan barkatai a jikin ƙwayoyin halittar mu. To sai ta amfani sai ta maƙale, tana amfani sai ta maƙale, sai gurbin shi daidai wa daida kawai sai ta fasa kanta. In ta fasa kanta sai ta huda ainihin jikin ƙwayoyin halittar ɗan adam ɗin ko na dabbobin. In ta huda shi sai ita ba gaba ɗayanta yadda take haka nan za ta shiga ba, sai ta ɓare kanta. In ta ɓare kanta sai ta saki ainihin ƙwayoyin sinadaran halittanta na ƙwayoyin sinadaranta na halitta, abin da ake ce ma ko DNA ko RNA, sai ta sake shi su shiga cikin wannan ƙwayan halittar ta ɗan adam ɗin. To da ta yi haka, wannan sauran tarkacen nata ta watsar da su kenan, sun zama shara, jiki zai kwashe su ya fitar da su ta hanyar fitarwa. Ita kuma wannan ƙwayoyin sinadaran halittar da ta saki a cikin ƙwayan halittar ɗan adam ko na dabbobin, to da shi ne za ta yi duk bala'in da za ta yi. Kuma insha Allah zan muku bayani a kai a daki-daki akan hakan. Saboda haka kowace irin corona wadda ɗan adam ya riga ya sani ya zuwa yanzu, kamar yadda na ce muku, ɗan adam ya fara bincike tun shekaran 1965 ko a tsuntsaye, kamar da 31 kai, 1931 a shekaran da aka fara bincike kenan. To tun daga lokacin har zuwa yanzu duk kowace irin corona da ɗan adam ya sani to tana da wannan sifa ɗin ta protein spikes, ta wannan abubuwa mai kaman kan sarki ko kuma kan sarauniya. Don haka ainihin su waɗannan abubuwan masu kaman kan sarki da kan sarauniya suna zaune a jikin fata ta kitse, abin da ake ce ma lipid bilayer. Fata ta kitse ce ta lulluɓe ta da shi, domin in ba ta da kitse to kaga abubuwa da yawa za su iya narka ta kenan, sai su kai ga ainihin inda ƙwayan halittan sinadarin halittar nata suke. To shi yasa take da shi. Dama kowace ƙwayan cuta tana yin irin nata surface abin nan covering, tana da nata, kamar yadda mu ma ƙwayan halitta na halittar ɗan adam da na dabbobi duk muna da abin da ake ce ma cell membrane. To ita ma tana da irin nata. To amma bambancin ƙwayan halitta irin na virus da ma na bacteria da kuma na ɗan adam shine a can ciki in kana fasa wannan lulluɓa ɗin ko shimfiɗa ta ainihin kitse ɗin, lipid bilayer ɗin, to shikenan za ka tarar da nan take za ka tarar da ainihin sinadaran halitta da ake kira RNA ko DNA. DNA shine sinadarin halitta na gado wanda Allah yake ma kowace irin rayuwa. Duk wani abu mai rai a duniyan nan to yana da ko dai DNA ko RNA. DNA shine ke da zare biyu, bayanan da ke dunƙule a cikin abubuwa na sinadarai wanda suke su ne suke sanadiyan duk wani sifa da kuma aiki da ɗan adam ko kuma halitta take yi. To asalin shi daga ainihin halittan da ke daga sinadaran da ke cikin DNA ɗin ne da ake kira deoxyribonucleic acid ko kuma RNA. Su DNA suna da zare biyu gare su, shi kuma RNA zare ɗaya kawai gare shi. Don haka ya danganta ga masu zare biyu sun fi dauriya da kuma daɗewa a waje Da ma jikin ɗan adam ɗin misali. Sannan su kuma masu zare ɗaya su ne ba su da dauriya sosai, kuma a waje za a ga ba su cika daɗewa ba. Suna abubuwa da yawa yana iya lalata su. Su masu DNA zare biyu sun fi zama stable in the environment, wato a sararin duniya haka sun fi daɗewa. Amma masu zare ɗaya su koyaushe suna buƙatan su samu wani wuri da za su maƙale ne kafin cikin jikin ɗan adam ko jikin ƙwayoyin halittan yawa. To don haka insha Allah tun na yi magana akan RNA da DNA, ita wannan corona ɗin ta RNA ce, tana da danginta, kuma zan yi magana a kansu idan muka dawo ƙarƙashin dangin nata, wanda ainihin daga nan ne muka samu ita corona wadda take kama ɗan adam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.